Albishirin ku al'ummar jihar Katsina baki ɗaya, gidan jaridar Media Trust da ke buga jaridar Daily Trust, Aminiya da gidan talabijin na Trust TV da cibiyar demokuraɗiyya da kawo ci gaba, Center for Democracy and Development, CDD Abuja, tare da haɗin gwiwar gidan rediyon Vision FM da Farin Wata TV da gidan jaridun Katsina City News, sun shirya tsaf don haɗa wata ganawa tsakanin wakilan al'ummar Katsina da 'yan takarar gwamna daga jam'iyyu daban-daban a jihar Katsina. Taron za a nuna shi kai tsaye a manyan tashoshin yada labarai da kuma sauran kafofin sadarwar yanar gizo. Zai kuma ba da dama ga 'yan takarar gwamna su yi wa al'ummar Katsina bayanin manufofinsu ga mutanen Katsina karankatakaf. Wannan dama ce ga wakilan da aka gayyata su yi ma 'yan takara tambayoyin me suka shirya wa jihar Katsina. Ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutanen da aka gayyata ne kawai za su samu damar shiga ɗakin taron. Amma kowa zai iya kallon taron da yadda yake gudana daga gida a tashoshin yanar gizo da talabijin, zai kuma iya jin shi a kafafen rediyo. Shugaban taro, Farfesa Sani Abubakar Lugga, masanin falsafar sasanta al'umma da zaman lafiya, marubuci kuma mawallafi. Uban taro, Alhaji Abba Musa Rimi, tsohon gwamnan tsohuwar jihar Kaduna. Masu gabatarwa, Alhaji Abubakar Kabir Matazu, shugaban rukunin gidajen Vision FM da Farin Wata TV, tare da Muhammad Kabir Muhammad, shugaban gudanarwa Trust Radio, mallakin kamfanin Media Trust. Za a gudanar da taron ne a ranar Asabar 14 ga watan Janairun shekarar 2023. Wurin taro, ɗakin taro na hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi na jihar Katsina da ke titin zuwa garin Kaita, da misalin ƙarfe 10 na safe. Sanarwa daga shugaban kwamitin shirya taron, Alhaji Ibrahim Dako, Sanyin nan Katsina.